Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ni'imar jiki kafin aurenki. Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Yawancin mata rashin kula da kai da rashin sanin irin abubuwan da ya kamata su dinga ci domin samun dawwammamiyar ni'ima a jikinsu don samun gamsuwar kawunansu da jin daɗin mazajensu ke haifar musu da matsalar ɗaukewar ni'ima da kuma ɗaukewar sha'awa. Wasu kuma sukan kamu da toilet infection ne saboda rashin tsaftar banɗaki. Wasu ba sa taɓa kula da gyaran banɗakinsu, wasu kuma sukan ɗauka a banɗakin haɗaka. Abubuwan da ya kamata mata mu dinga ci domin ƙaruwar ni'imar jikinmu da jin daɗin mazajenmu. Ana son mace ta dinga cin ɗaya ko biyu daga cikin waɗannan abubuwa a kullum a rana. A cikinsu akwai abubuwa masu sauƙin kuɗi wanda duk rashin kuɗinki ko rashin halin maigidanki zai iya siya, kuma waɗannan abubuwa suna ƙara lafiya da kuzari a jikkunan al'umma, kuma garkuwa ne ga kamuwa ga wasu cututtukan. Haka kuma yana ƙara wa mata ni'ima da jin daɗi wajen mazajensu. Waɗannan ba wasu abubuwa ba ne illa kankana, ayaba, gwanda, gwaiba, lemo, tumatir, rake, aya, kwakwa, dafaffiyar gyaɗa, zuma, nono, madara, madarar shanu, gurji, dabino, cikui, zogale, ruman, inibi, tufa, zaitun. Misali, idan kika samu jiƙaƙƙiyar ayarki kika ci, gobe ki samu rakenki ki sha, jibi ki sami nunannen tumatir ɗinki manya guda biyu ko uku ki shanye su, gata ki sha kankana ko nono. Ki dinga cin abu kala biyu a cikinsu, to wallahi ina tabbatar miki banda ni'ima hatta farjinki sai ta murje ta goge ta yi kyau. Sannan wasu daga cikinsu ana shan ruwansu domin ni'ima ta musamman ko a sarrafa wani abun da ruwan don samun dawwammamen jin daɗin ma'aurata kamar ruwan kwakwa, ruwan zamzam, ruwan kankana, ruwan tumatir, ruwan zogale, ruwan ruman, ruwan ayaba, ruwan gwaiba, ruwan dabino, ruwan rake, inibi, ruwan ƙwai, ruwan kanumfari, ruwan itacen ɓaure, ruwan sassaƙaƙƙen gamji, ruwan madarar shanu, ruwan zaitun, ruwan tufa. Shan kowane ruwa daga cikin waɗannan yana saukarwa da mace ni'ima mai kyawu, mai kauri da yauƙi, irin wacce maza suke so, kuma kowane ruwa akwai yadda ake sarrafa shi. Da fatan mata za mu kiyaye da waɗannan abubuwa, Allah ya datar da mu, amin.